من همزه ونفسه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، uwa musulmi waɗanda suke halarci a cikin wannan masallacin da waɗanda ke saurarenmu a cikin gidajensu da ma waɗanda za su saurare mu a kafafi daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna yammacin 24 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2025. Allah Maɗaukakin sarki ya sake tara mu a wannan masallacin mai albarka wanda ake kira Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya karɓi azumanmu da sallolinmu da sauran ibadunmu, sannan ya samu dace da haɗuwa da daren Lailatul Qadri, ya kuma biya muna dukkanin buƙatunmu. Yau shine zama na 37 ko kuma kaset na 37 a cikin tafsirin Suratul Isra wanda muke gabatarwa a wannan masallacin.
To sai dai gabanin gabatar da tafsirin akwai ɗan takaitaccen kira ko kuma in ce tunatarwa wadda zai yi ma al'umman musulmi. Wannan tunatarwa ita ce, yau muna 24 Lahadi ko Litinin, afwan, 24, wanda in mun ka lissafa za mu ga da an yi magariba to an shiga dare 25, domin ga musulunci dare ke fara zuwa sannan yini. Idan daren 25 ya zo da magariba zuwa wayuwar gari, sai yini 25 shi kuma ya fara. Kun ga dare 25 yana cikin dare da ake dibe Lailatul Qadri, kuma yana cikin dare masu ƙarfi, wanda in ka cire dare 27 za ka samu kusan shi ne kan gaba, domin dare 27 malamai sun fi yawa waɗanda suka tafi akan cewa dare 27 ne. Akwai ma wasu daga cikin sahabbai waɗanda har rantsuwa suka yi da Allah cewa dare 27 ne. To amma dai mun yi jam'i cewa la'alla daren yana jujjuyawa ne daga shekara zuwa shekara, yana jujjuyawa ne cikin wuturin 10 na ƙarshe. Wata rana ya faɗo 21, wata shekara ya faɗo 23, wata ya faɗo 25, wata ya faɗo 27, wata ya faɗo 29. Allah yana jujjuya shi yadda ya ga dama. To mu sani fa shine daren da Allah Maɗaukakin sarki yake bajet cike shi. Mu miƙe, mu salloli, mu yi tilawa alƙur'ani, sa'annan mu aikata ayyuka na alkhairi cikin wanga daren domin mu dace da Lailatul Qadri, musamman ciyarwa. Mu ɗibi dukiyoyinmu mu ciyar cikin wannan daren, kada mu bar wani ya kwanda yunwa. Mu ɗiba mu basuwa gabas, mu ɗiba mu basuwa yamma, kudu, arewa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa bai ƙi jinin a bashi duwar wasu biyu manya na zinari ba. Ya ce ya ɗiba ya basuwa dama, ya ɗiba ya basuwa hagu, ya basuwa nan, ya basuwa nan. Ya ce a waye gari babu komi, duka sun ƙare. Idan ka zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka zo gidan da ake raba ma jama'a, ba gidan da ake karɓe ma jama'a ba. Gida ne na a raba a ba jama'a. Simalul yatama musnadul lil aramili. Don haka a ciyar, ciyarwa tana da matuƙar amfani, tana da matuƙar girma a wurin Allah. Duk wanda ka sa farin ciki, to kai kuma Allah ya alƙawarin sai ya rama, sai ya sa ka farin ciki. Da duk ka sauƙaƙa ma wani, shi kuma Allah ya alƙawarin sai ya sauƙaƙa ma. Da duk ka faranta ma wani, Allah zai faranta maka. To a yi ƙoƙari a ga cewa an ƙara ma abincin da ake na gida yawa, ko da in ma babu hali sosai, ko da mutum ɗaya ne, ya zama in an dafa da magariba sai a ɗauka a kai mai, a ce ka dawo lokacin suhur ka sake karɓar na suhur. Kun ga aƙalla cikin wannan daren ya samu abin da ya ci ko? Daren 27 ma a yi mishi haka. To insha Allahu ta'ala akwai albarka Allah da alkhairi Allah mai yawa a ciki. Musamman dare ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake budget cikin shi, wanda duk abin da za a raba na wannan shekara zuwa wata shekara mai zuwa, cikin wannan daren ne Allah ka rabu ne. Sai a damƙa ma mala'iku masu kula da kowane al'amari, a ce to ga abin da za ku yi, ga littafi a aikin kunan wanda za ku yi Na tsawon shekara ɗaya. Mala'iku masu kula da arziki a ba su list na cewa da wane da wane za a fitar da su cikin masu arziki, za su talauci, wane da wane da wane da wane su kuma za su shigo cikin wannan list ɗin. Masu kula da mutuwa, wane da wane da wane za su mutu. Masu kula da rayuwa, wane da wane da wane da wane za su tsallake har zuwa baɗi. Haka tsarin yake. Duk wani abu da zai faru cikin shekarar nan, to a wannan daren ne Allah Maɗaukakin sarki yake budget ya tsara shi zuwa wani Lailatul Qadr mai zuwa. Don haka a yi ƙoƙari a dage ibada ciki, kuma tana daidai da ko kuma khairun min alfi shahar, ko ta fi alkhairi bisa ga ibada ta wata 1000, shekara 83 da wata 4. In ka dace ibada cikin Lailatul Qadari, to tana daidai da ko kuma ta fi ibada da za ka yi cikin shekara 83 da wata 4. To mu kalla mu ga dawa-dawa ne ke samu ya kai shekara 80. Sannan wanda ya kai shekara 80 ɗin, nawa ya yi cikin ƙurciya gabanin balaga? Sannan nawa ya yi yana shiririta gabanin ya yi hankali? Sannan nawa ya yi yana cikin ciwo wanda bai samun damar yin wasu ibadodi? Sannan nawa ne shaidan ya fisge shi ciki, wanda yana ji yana gani ibadodi suna wucewa bai iya yi saboda shaidan ya samu ya ragwama? Sai ka lissafa sai ka gani. Sannan nawa ya yi cikin rauni na tsufa, wanda yana ji yana gani wasu ibadodi bai iyawa saboda tsufa? To kaga kenan. To amma wanda ya samu Lailatul Qadr shi kenan. Kun ga al'ummomin da sun ka gabata suna iya shekara 200, 300, 400, 500. Malaman tarihi suka ce Annabi Adam ya shekara 930 duniya. Sa'annan Annabi Nuhu ya shekara 950 duniya. Shi wannan ma akwai nassin Alƙur'ani, yana wa'azi shekara 950 ko? To amma kuma mu wannan al'ummar, Annabi ya ce a amaru ummati sittuna aw saba'una, shekaru al'ummata, tsawon rai na al'ummata shekaru 60 na ko 70. Shine vast average na shekaru al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, life expectancy nasu shekara 60 na zuwa 70 idan aka ɗauka average na duniya gaba ɗaya. Ya ce kaɗan ne daga cikinsu suke tsallake wannan. To ya za mu yi mu yi ibadodi waɗanda za mu iya riskarsu mu cin musu? Sai aka ba mu Lailatul Qadari, wanda in mai amfani da wannan daren duk ka samu Lailatul Qadari guda, to ibada ciki ne ta fi ibada ta shekara 83 da wata 4. Ibada ɗaya ta fi ibada shekara 83 da wata 4. To in ka dage a rayuwarka ka samu Lailatul Qadari guda 20, kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne. Kaga sama ga shekara 600 kenan, sama ga shekara 600 kenan. Kaga alhamdulillahi, kaga ko waɗanda suka yi zamanin Annabi Nuhu ba su kai gare ka ba. Don haka a dage. Sannan kamar da ni muku huɗu ba cewa idan an tashi roƙo, a roƙi duniya da lahira. Roƙon duniya kaɗai yana cikin dalilan da ka sa Allah ya karɓa addu'arka, a yi rejecting wannan addu'ar. Amma ka roƙi duniya, ka roƙi lahira.
Allah bai ce roƙi lahira kurun ba, a'a, cewa ya duniya da lahira. Ka roƙa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, a baka mai kyau duniya kuma a baka mai kyau lahira. Ko yaushe zaman addu'a ka mix ce, kada ka ba duniya muhimmanci ita kadai. Akwai ranar da za a ɗauko ka cikin karaga a kawo a aji gaban masallata. In kai kawa kanka sallah can baya, to yanzu sallah za a yi maka. Can inda aka fito kai ke miƙewa kai sallah ko, to yanzu ga ka kwanci an gilma ka gaban liman, yanzu kai za a yi masalla. A ga masalla a ɗauki gawa a nufi makabarta da ita. Kuma 'yan uwa da abokan arziki gaggawa kawai ake yi. Ga musulunci ana ɗora gawa ne ga kafaɗun mutane su ɗauka, wannan karagar mutane na ɗauka ana tafiya ko? To yanzu saboda a yi gaggawa a kai kama mota ake sawa, saboda a nuna ma yanzu ba a da buƙatar ka, mota ma za a saka aji da kai. An fahimci wannan? Saboda ba a da buƙatar ka, mota za a saka. Wa duk inda aka wuce baka koma ganin wannan wuri har abada. Da ran da aka fito da gawa cikin gida, da ran nan baka koma ganin gidanka har abada. Da ran nan da matanka da 'ya'yanka da kowa naka kun yi ban kwana, su kuma sai kiyama. Sannan a kai makabarta, a kai ka ɗakin da za ka shekara, ƙila shekara 20,000 ciki kwance, ko shekara 30,000 kwance. Allah ɗaya san shekarun da za ka yi nan. Babu mai kawo maka ziyara, babu mai zuwa ya ɗebe maka kewa, ba ci ba sha. Sannan hannun da aka kwantar da kai a kai ne, kana nan kwanci a kai ne, babu juyawa, ba zuwa ko'ina, ba sauraren news, ba shiga social media, kana kwance ɗif. In ma cikin rahamar Allah, in ma kuma ga azaba tana biyo baya, ga garwashi na wuta, kana kwance a kai, ga macizai sun nannaɗe. Irin wannan idan aka fito da shi duniya ya yi huci, annabi ya ce duk masallaci a kai shi masallaci wanda yake ɗauke da mutum 100,000, sai ya yi huci haka ya busa iska, duka za su ƙone. Saboda kwancin da ya akan garwashin wuta, kuma ko'ina na jiki ne ta farfasa yake yi. Ko mutum zai yi shekaru waɗanda Allah kaɗai ya san yawansu nan kwanci a cikin kabari. Wanda faɗai zai samun gata shine wanda ya riƙe sunnar annabi takin-takin, jabau-jabau, bai yi wasa da ita ba. Wanda ya fifita sunnar annabi kan komai na duniya, to shi kam sunna za ta riƙa shiga cikin kabari na ta sura wani mutum mai kyau, ta zaunar da shi, ta ɗebe mishi kiwa, tana ba shi labarai har ma suna dariya. Amma in ba haka ba, mutum zai ga tashin hankali, zai ga fitina. Sa'annan ai busa cikin ƙafo kuma kana miƙewa ka ga bala'in da ya wuce wanda a cikin ƙabari. Har ma sai ka tambaya ka ce, man ba asana min markadina haza, wa ya tayar da mu daga wannan kwanciyar tamu? Ko bacci ne kake yi ma? Saboda kaga azabar lahira Sai ka ɗauka ma waccan ta cikin kabari kamar ma bacci ne ake yi an tayar da kai, waccan ba ko azaba bacci. Kuma azaban nan ta lahira fa buɗe ido kawai kai ka kalle ta, ba ma a fare maka ita ba, kallon ta kawai ka yi saboda tashi hankali da rikicin da ke cikinta, sai ka mance da azabar da aka yi maka cikin kabari, ka ɗauke ta kamar matsayin kwanciya ne kai cikin hotel ka yi bacci, bacci mai daɗi, yanzu kuma gashi an tayar da kai. To da bakin nan fitina duk bayan aka ɗauki lokaci ganin kake wuri ƙara ruɗewa yake yi, bala'i ƙara maiwa yake yi, fitina ƙara maiwa take ta yi. In an fita wannan a shiga wannan, in an fita wannan a shiga wannan, in an fita wannan a shiga wannan. A yi tsaye rana na bugun kan mutane shekaru dubbai, Allah bai ce ma kowa komai ba. A je a nemi ceto, a dawo bayan an gama a je a yi tsallakar siraɗi, a gama tsallakar siraɗi, a yi wannan, a yi wancan, a yi wannan, a dawo hisabi za a yi. Mutane su yi tsatsaye, mutum ya karanta tsawon rayuwa ta yi abin da ya yi, ko wani sakan ya faɗi abin da ya yi har tsawon rayuwa ta ya gama, sannan na biyu ya zo, shi ma ya yi, sannan na uku ya zo, shi ma ya yi, sannan na huɗu ya zo. Tun zamanin Annabi Adam har zuwa ga ɗan auta 'yan Adam, kowa sai ya yi, kana nan tsaye kana kuna jira. A yi tonon asiri yau mutublar sara'ir, ranar da ake tona asirai, kai za ka fi da takarda da kanka ka ce ka sace kuɗin marayu da aka kai na asibiti, ka yi zina da ‘yar wani, ka yi zina da ‘yar wance, wani abokina ina tare da matashi, wani ɗan uwana ina tare da matashi, na aikata laifi kaza, na aikata laifi kaza, abu kaza da aka ga ya ɓata aka yi ta nema ba a san wanda ya ɗauka ba, ni ne na ɗauka. Kai ta tonon asirin abin da ka aikata rayuwarka ta duniya.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Ko wani mutum akwai wani kaman cassette ne ko wani memory wanda aka sa mai cikin wuya ne, kaman memory yake, yana nan cikin ana ta recording, gigabyte ne ko terabyte ne sun kai su ɗauki dukkanin rayuwar da ya yi. Yana na yana aiki har sai da mutum ya mutu. To yinin kiyama za a fitar da shi, sannan a miƙo littafi, a ce ma karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, cewa yau ka isan makanka ka zama mai makanka hisabi. An gane? Da haka ranar ne mai aukuwa za ta auku. Ranar ne ɗan adam zai tashi ya faɗi kamar ya sha maye ba maye ya sha ba. Ranar ne ɗan adam zai tabbatar da girma da jalalar Ubangiji. To bisa ga wannan, ‘yan uwa musulmi, in an tashi roƙo a roƙi lahira, kada a mai da hankali ga duniya kurum. Kuma Allah bai ce ka manta da duniyarka ba. Abdullahi ɗan As ya ce, i'mal li duniyaka ka annaka la tamutu abadan. Ya ce ka nemi duniyarka kamar baka mutuwa har abada. Sannan wa amal li akhiratika, ka yi aiki don lahirarka ka annaka tamutu gada, kamar cewa gobe ne za ka mutu. Don haka ka shiga tsakani, ka yi aiki don duniyarka domin da ita ce za ka nemi lahira. Duniyar ma tana da muhimmanci. Sannan ka yi aiki don lahirarka da ita ce makomaka Ita ce gidanka na gaskiya. Mutuwa tana da ɗaci, abin da ke biyowa bayanta kuma ya fi ta ɗaci. Waɗanda an ka ɗanɗana ma mutuwar sun ka an ka farkar da su suka tashi sun yi bayani irin ɗacin da ke ga mutuwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayani, ya ce lalle mutuwa tana da magagi, tana da maye. Inna lil mauti sakarat, lalle mutuwa tana da ɗaci, ba daɗi. Ina fatar an fahimta. Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sai ci gaba da karatunmu. Mun ɗauko bayani akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam daidai lokacin da ya kashe wani Baƙibɗi, ya gudu domin an ce mishi ana nan ana mitin na za a kashe shi ko? Da haka ya gudu ya kama hanyar garin Madiyana. Garin Madiyana yanzu yana cikin riko na Saudi Arabia. Akwai kusan kilomita 500 tsakaninsu da abin nan, ko 450 zuwa 500 tsakaninsu da Misira. Don haka tafiya ce ya yi ta kilomitoci masu yawa wadda ba za ta kasa ƙila da nan zuwa Kano ba. Ita ce ya yi ƙasa. Kaga kwana da kwanaki kenan ko? Tafe yake kwana da kwanaki, tafe yake kwana da kwanaki, kuma cikin hamada, har ya iso bakin garin Madiyana, inda nan ne rijiyarsu take. Babbar rijiya ce wadda nan ita ce mashaya gare su, inda suke shayar da dabbobinsu da sauransu. To daga nan fa ya samu wuri ya zauna, sai ga wasu 'yan mata biyu, ga mutane na shayar da dabbobi, su kuma 'yan matan ta kora dabbobinsu kurum suke ta yi suna maishe su. Dabbobin na so su yi inda ruwa, su kuma suna koro su. To shi na sai ya yi mamaki, ya je tambayi matan.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير.
Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ainihin gito ga waɗannan ruwan na Madiyana, lokacin da ya iso zuwa gare su, to sai tarar da jama'a ta mutane, wata al'umma ta mutane suna shayar da dabbobinsu. Sannan sai ga can bayansu ga wasu yare 'yan mata ta Zudan, wayanda su kuma suna ta kora dabbobinsu, kora dabbobinsu kurum suke ta yi, suna ta kora dabbobinsu, suna ta kora dabbobinsu, ba su barin dabbobinsu sha tare da mutane. Ƙala sai ce ma khatbukuma, menene sha'aninku da na ga kuna aikata haka, menene sha'aninku? Ƙalata la nasqikum hatta yusdira ri'a. Ya ce ai ba mu shayarwa har sai duka masu shayarwa sun gama shayarwa, sai makiyaya sun gama shayarwa, sannan mu muke farawa. Kaga ba a girmama haƙƙin mace ba ko? Mace tana da rauni, ya kamata a wasu wurare ya zamanto a ɗan riƙa ba ta preference. To nan kuma babu wannan preference, kawai abin da aka yi an zaɓi kawai.
Bai iya tare faɗa. Sannan kuma ga su 'yan mata masu rauni, ba su iya shiga su yi kokowa da sauran mazaje. Don haka sai kowa ya sha ya ƙoshi, dabbobi sun sha sun ƙoshi, an gama, sannan su sai su zo su bi bayan mutane. Imamu Qatada da Qadi Shuraih suka ce da ma mutane suka sha, ko kuma duk lokacin da mutane suka sha daga wannan rijiyar, wani al'amari da ke faruwa ma wani katon dutse suke ɗaukowa sai su rufe bakin rijiyar. Don haka 'yan matan sai dai su zo daushi-daushin da ke wurin na 'yan ruwan da suka zubi su ne dabbobinsu za su sha. Don haka Annabi Musa na nan sai ya ga an rufe rijiya an wuce kuma da wani irin mulmulan dutse. Don haka sai ya taso ya je shi kaɗai ya sa hannu ya ɗauke dutsen. Da ya ɗauke dutsen ya buɗe bakin rijiyar. Guga wadda yake ba ƙato ɗaya ke ɗiban ruwa da ita ba, sai an haɗa ƙato biyu uku sannan su ja ruwa, kwakwara ce mai zurfi, sannan ga guga mai faɗi. Amma shi kaɗai nan take nan da nan nan da nan ya janye ruwa, ya shayar da dabbobinsu, ya shayar da su suka wadatu har suka juya su koma gida. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fasaka lahuma.
فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Ya ce fasaka lahuma, sai shayar da su ruwan, sun matawalla ila zilli. Maimakon yayi yadda ni zan yi ko yadda kai za ka yi, cewa a baka wata ijara ko a ɗan baka wani abin nan, musamman ya yi kwanaki cikin hamada yana tafiya, yana cikin tsananin yunwa, to bai nemi wata sallama ba. Kawai abin da ya yi sai koma zuwa ga wata inuwa, sun matawalla ila zilli, sannan sai ya juya zuwa ga wata inuwa. Faƙala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fakir. Sai daga hannu ya koma yana roƙon Allah. Maimakon ya kai kuka ga ɗan adam, sai zaɓi ya kai kuka zuwa ga Allah. Ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni faqirun, lalle ni mabuƙaci ne, lima anzalta ilayya, ga abin da duk ka saukan min da shi, min khairin, na alkhairi. Wato yana roƙo, ya Ubangiji, duk abin da ka bani na alheri ina da buƙata ta yi, don haka ya Allah ka bani wani alkhairi ko me yawa ne. An gane? Mun samu bakuncin babban limami na bariki 'yan sanda ta Marina Zone 10, wanda kamar yadda kuka gani gashi nan zaune tare da mu. Akaramakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don haka ya zauna ƙarƙashin wannan inuwar, yana nan dai yana ta tunani na duniya, yana saƙe-saƙe, kuma ya mai da al'amari ne zuwa ga Allah. Fa ja'athu ihdahuma.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين.
Don haka yana kwance nan yana dai ta tunani, gashi ya yi kwanaki dai ba babu abinci. Fa ja'athu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin waɗannan 'yan matan biyu da ya shayar ruwa sai ta zo mishi, tamshi alastihya'in, Tana tafiya akan kunya. Yarinya mace in ta gari ce, da yawa tun daga tafiyarta kana ganewa ko? Fitsararra kuma kana gane nau'in tafiyarta. Shi yasa yara samari idan za su nemi mata, to yana da kyau su nemi masu hankali manyansu, su neme su shawara cewa na nemi mata, to amma ga gidan da na nemi matar, kuma ga sunanta, kuma ga inda ake iya zuwa a ganta. Wallahi da yawa babba da ya ganta tana tafiya, tun daga tafiyarta zai gano wannan wace iri ce. Idan fitsararra ta, zai ce maka kama kanka, wallahi wannan ita ce za ta sa ka ɗauki takalma ka aza ga kai, ka ɗauki hula ka sa ga ƙafa. Don haka kama kanka game da wannan, kada ka neme ta. Domin mata suna da bambanci da maza, ɗabi'unsu da al'adunsu suna da bambanci ƙwarai da gaske. Namiji da yawan lokaci ma yakan ɓoye, amma ita mace idan ta tashi lalacewa, to za ka ga ta bushe fitilar ta ba ta tsoron kowa, musamman tana cikin shekarun ƙurciya, tana jin hayaƙin kai ko? Ji take dukkanin waɗanda suke unguwar nan gabaki ɗaya kamar ita ta halicce su, ba haka ba ta gudun kowa. Wannan da yake 'yar gidan mutunci ce. Wasu malamai sun ce ɗiyar Annabi Shu'aibu ce, sahibu Madiyana. Wasu kuma sun ce a'a, mahaifinta ɗan uwan Shu'aibu ne, domin Shu'aibu ya daɗe da wucewa. Wasu malamai suka ce a'a, wani malami ne wanda yake karantar da mutanen Madiyana bisa ga karantarwa ta Annabi Shu'aibu. Haka malamai suka yi saɓani. Su kuma Ahlul kitabi suka ce wani mutum ne da ake kira Jethro. Jethro shine mahaifinta. To duk da yake mahaifin mutumin kirki ne, babu shakka. Shi yasa Allah ya ɗauko Annabi Musa daga Misira ya kawo gidan shi ko? Domin ya tsirtar da shi daga bala'in Fir'auna. Sa'annan tafiyar da yarinya ke yi a lastihya'in ya nuna cewa gidan gidan mutunci ne. Ina fatar an fahimci wannan. Qalat, sai ta ce, inna abiya da uka, lalle babanmu yana kiranka, yana neman ka, liyujziyaka ajra ma sakaita lana, domin ya saka maka ladar shayarwar da kai muna. Ka shayar da mu ruwa, ka ɗauke dutse mai nauyi, ka ba dabbobinmu sun sha, kuma ga alama kai baƙo ne, ga alaman tafiya da gajiya gare ka. To mun ba babanmu labarinka, ya ce mu kira ka domin ya saka maka, ya baka sallama ta wannan gagarumin aiki, wannan gagarumin taimako da kai muna. Annabi Musa bai ƙi ba, don haka ya tabbatar da yana yiwa addu'ar da yake yi ta Allah ya karɓa ko? Da haka falan ma ja'ahu, lokacin da ya zo ma mahaifin nasu, mahaifin waɗannan yaran 'yan mata guda biyu, wa ƙasa alaihi alƙasasa, ya ba shi labarin duk abin da ya faru, cewa yanzu haka Misira dogarawan gidan Fir'auna suna can suna ta nema ne, guduwa ne ya yi wannan ɓangaren domin ya tsira da rayuwar shi. Ƙala la takaf, sai ce mishi to kada ka ji tsoro, najauta min alƙawmin zalimin, Lalle ka tsira daga mutane azzalumai. Bi ma'ana addu'an nan da kai Allah ya karɓi ta, ya kawo ka gidan da za ka zauna ka huta kuma ka samu kuɓuta daga sharrin duk wani azzalumi. Shi yasa duk abin da ya faru gabawa ana son gabani ya kai ma kowa kuka, to ya kai ma Allah. Duk matsalar da ta same ka, fara ɗaga hannu ka roƙi Allah. Wallahi Allah ba zai barka cikin baƙin ciki ba. Ya taɓa faruwa ga Bilal, mu'azzinin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da gidan manzon Allah babu abinci, Bilal manzon Allah ke aiki ya je ya ranto mai kuɗi a zo a yi abinci gidan manzon Allah. Ko Bilal bai taɓa ƙiyawa ba, kuma idan ya tafi ba sunan manzon Allah yake kara ba, nashi suna yake amfani da shi. To yakan zo wajen wani Bayahudi ya ranci kuɗi. Wata rana sai Bayahudan nan ya shuɗe ga Bilal yana kiran sallah. Sai ce, ashe kai mutumin nan kana biye da Muhammadu? Kake zuwa ka ranci kuɗi ga hannuna? Ya ce, to bari in duba in gani yaushe ne ranar biyan bashi yake. Ya duba ya ce, to ai gobe ne ma. Ya ce, to lalle ku gobe idan baka kamin kuɗina ba, to kai ne matsayin kuɗina, zan riƙe ka bawa a maimakon kuɗina. Hankalin Bilal ya tashi ƙwarai. Bilal ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa manzon Allah. Kuma ga shi gidan manzon Allah lokacin ma babu ko abincin, balle a yi magana ya za a biya bashi. Bilal ya shiga tashi hankali. Aka yi isha'i, manzon Allah ya ce ma Bilal, ka gudu ka ɓangare. Wanda ake bi bashi bai da abin biya kuma yayi yayi bai sai da zai yi ba, to ya gudu ya ɓangare, kada ya tsaya a ci mai mutunci. Ma dama ya zan in ya tsaya ya san za a ci mai mutunci, to kada ya tsaya. Don haka sai ya gudu. Bilal ya yi shirin gudu, afwan, ya yi shirin gudu. Ya ce, to ya Rasulallahi, da na yi sallar asuba zan kalli fuska ka sai in wuce. Domin shi ba wani abu ne damuwar shi ba irin ya daina ganin manzon Allah. Manzon Allah ya ce Allah zai muna mafita. Kaga ya san roƙon da ya yi ko? Gari ana zuwa a yi sallar subahim, an gama sallar subahim sai Bilal ya zo ya ban kwana da manzon Allah, ya kama hanya ya ta tafiya, ya yi irin na annabi Musa, shi ma bai sai inda zai je ba. Sai kwatsam ya ga manzon Allah na murmushi, manzon Allah na dariya. Ya ce, ya Rasulallahi, mi kuma ke faruwa? Ya ce, to kaga bayan rabuwanmu Allah ya haddasar da wani sabon al'amari. Ya ce, fita ka je wuri kaza, za ka ga dukiya ga ta nan, raƙumma da menene, dukiya mai yawa. Ya ce Allah ya sa wani sarki ma daga cikin sarakunan kafurai, ba ko musulmi ba, cikin daren na ya aiko min wannan dukiyar. Allah zai sa ko yana so ko bai so zai ji kawai babu zama babu tsayi sai ya ɗibi dukiyar nan ya baka, kai kuma don ka je ka biya wannan bashin. Don haka Allah ya yi, Bilal ya ɗiba dukiyar da ake bin bashi. Idan aka ɗiba cikin wadda aka samu ma 'yar ƙalilanci ake bin bashi ko?
Ya je ya biya wannan bashin. Manzo Allah ya ce, Bilal, ɗibi duk abin da kake so cikin dukiyan nan, ɗauki duk abin da kake so, naka ne. Shi Bilal ba dukiyar ta sha mai kai ba, shi dai in yana ganin manzon Allah to buƙata ta biya. Don shi na lokacin da manzon Allah ya wafati, kun ga barin Madina ya ko? Bai iya zama Madina gari ya waye ya fito bai ga manzon Allah ba, domin shi ke tayar da manzon Allah daga bacci, ya Rasulullahi, lokacin sallah, lokacin sallah, shi ke faɗa wa manzon Allah. To ya zo gidan manzon Allah ya ce, ya Rasulullahi, lokacin sallah, ya ji shiru, to bai iya jure ma haka. Da haka sai kwashe kaya bar garin Madina. Sahabbai su kuma suka rasa irin wannan kiran sallan da yake yi, wannan sautin nashi, wanda daga ƙarshe lokacin Umar Al-Faruk da aka ce masallacin Baitul Maqdis aka karɓe shi, shi kuma ya biyo zai je ya umra, suka haɗu da sahabbai suka gaisa, ya ɗan yada zango nan tare da su. Zuwa gobe da safiya ta waye suka ce tashi ya musu kiran sallah. Ya ce a'a, ai tun wancan lokacin ya daina kiran sallah. Suka ce don Allah, suka matsa mishi, ya miƙe ya kiran sallah. Wannan asuba ɗin babu sahabin da bai jiƙa gemun shi da hawaye ba, saboda ya tunatar da su ayyamu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tunatar da su lokacin da annabi yake rayu. To kaga al'amari duk yadda ya zo a bashi ga Allah ko? Wanda duk ya bari ga Allah to Allah zai isa mishi, kuma Allah zai gwada mishi cewa ya isa. Don haka wannan mutumin ya ce ma Annabi Musa, la taqaf najauta min alqawmi zalimin, kada ka ji tsoro, tabbas ka kuɓuta, ka tsira daga mutane azzalumai. Qalat ihdahuma.
قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين.
To ana haka, qalat ihdahuma, sai ɗayan yaran nan mata biyu ta ce, ya abati, ya babana, ni dai ga wata shawara ina da ita. Ba mamaki saboda wata buƙata da take da cikin ranta. Kowane ɗan adam yana da tashi dabara ko? Sai ta ce, ya abatista ajirhu, ya babana, ka ɗauke shi aiki na ijara, ka ɗauke shi ɗan ga aikinka, ya riƙe maka kiwon waɗannan dabbobin. Wasu malamai suka ce ta yi haka ne domin ya burge ta, tana ganin yanzu idan aka yi 'yar wannan haɗuwar ya kama hanya kuma ba ta sai inda za ta sake haɗuwa da shi ba. Ita kuma tana sa ran in ya zauna tare da su, ya Allah Allah ya haddasar da wani al'amari tsakaninsu, ƙila aure zai iya shiga. Mace tana son namiji wanda yake da wata bajinta. Kaga bajinta ta farko, ya ɗauke dutse ga rijiya kuma ya shayar da su, mutum ne ƙarfa kenan, wanda ga lokacin can ƙarfi yana cikin manyan-manyan qualities waɗanda ake buƙata. Sa'an nan na biyu kuma akwai halin da ya nuna wanda malamai suka faɗi, Imamu Qatada ya faɗi, haka ma Alkadi Shuraih da Amr bin Abbas da makamantansu su ne suka faɗi. Babu nassi na ƙur'ani, babu nassi na hadisi. Cewa a wannan lokacin ya yi musu wannan aikin, Bai ko waiwaya ya dubi cewa wai a bashi wani abu ba, ko ba kawai ya kwanta, kuma ga alama ta gwadi cewa yana cikin tsananin yunwa. Don haka mai yi ne don Allah. Yariyan nan ta hankalci haka. Na uku kuma da aka aika a kira shi, da ta kira shi sai ta shiga gaba ta gwada mai gida ko? Kaga in wani ne ya samu abin da yake so. Ta shiga gaba tana tafiya, yana nena kallon bayanta ko? To shi ba haka yake ba, sai ce mata ta tsaya, sai ya shiga gaba, ita ta koma baya. To amma ko bai san gida ba, nan ne magana take. Sai kama hanya ya ce mata, in kika ga na kauce hanya to ki ɗauki dutse ki jefa. Da ke jefa dutse sai ki jefa gefen da za mu shiga kwana, in kwana ta zo da na ga dutsen na san inda za mu shiga kwana, sai yin binan har mu kai gida. Kaga yan kai ne ka ƙura mata ido kenan ko? Ga majalisu nan kana ganin mata idan suka wuce, wata ma za ta ji kamar ta faɗi, saboda tana wucewa za ta ga idon kowa ya dawo kanta. Saboda haka ma tana tafiya ma za ta ji ƙafafuwanta suna lauyewa kamar za ta faɗi. Kuma in ka duba duk magidanta na suna da mata, wani mata biyu gare, wani uku gare, wani yana da ɗaya. To balle in ta shuɗe majalisin samari daɗa, in ba a yi hankali wani masu ya maganta ko? To amma ga yadda annabin Musa ya nuna, don haka ta san mutumin kirki ne, yana da qualities kenan. Kaga ko mata abin da ake so su riƙa kula da shi qualities. To yau sai suka lalace suka dawo kuɗi suke kallo, kuɗi suke kallo. Makin ta kalli ilimi wanda shi ke trending wanga zamani. Tun aikowar Annabi sallallahu alaihi wasallam ilimi ya yi makomi fintinkau, saboda wahayin farko da za a fara mishi cikin kogon Hira, me aka ce mishi?
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Wayannan ayoyin biyar su ne aka fara saukan mishi na suratul Alaq ko? Su ne aka fara saukan mishi, aka ce ikra, ka yi karatu. To tun da lokacin nan karatu ya zan ya wuce komi, kuma duk abin da ka sani na duniya idan dai ana karatu za a cimma solution nashi. Annabi ya ce an ba shi mabuɗai na taskokin da suke cikin ƙasa. Abu Hurairah ya ce Annabi bai ma yi unhwani da mabuɗin ba, ya ce amma gashi nan yau kuna ta waso su. To inda ma ya zo wanga zamanin ya ga yadda ake waso san taskokin na cikin ƙasa ko? Menene mabuɗin taskar ƙasa? Technology. An zo da ilimin na technology an bashi, da shi ne ake tattauna dukkanin arzikin da yake cikin ƙasa ko? To wannan shi ne ta zaɓi mai ilimi, mai hankali, mai amana, sai ta je ta zaɓi mai kuɗi. Da ta ɗan fara tsofewa sai ya ture ta ya sake ɗauko ta ko? Wata ko bayan ɗaura aure sai ta fahimci ma giya yake sha. Ya sha giya ya shigo cikin gida, idan ta mai magana ya mare ta ya shure ta. In ta je gida ta kai ƙara a ce ta yi haƙuri.
Wani kuma neman mata yake yi. Wallahi ko uwarta in ta zauna, in ba a yi hankali yana iya neman ta, balle duk wata mace da ta rage. Duk macen da ya gani sai ya ga tana da abin da sauran mata ba su da. Ibn al-Qayyim ya ce ai wannan ciwo ne wanda yake cikin zukatan wasu mutane. Su ne fa yatma allazi fi qalbihi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
To akwai mutane waɗanda cikin zukatansu akwai cuta, cuta ta son mata. Sautin mace idan ya jiya kurum ya ishe shi ya zama mai musiba. Ya ji cewa duk mace da ke duniya ba ta iya gamsar da shi, ba ta iya biya mai buƙata sai dai wannan wadda ya ji sautinta. In ya ƙare da ita kuma sautin wata ya sake ji, zai ji cewa yanzu ita ce kan gaba. Bai taɓa zama ga mace guda. Kullum ji yake yi wadda duk ya hango tana da abin da duk sauran mata ba su da. Ibn al-Qayyim ya ce in ya hango mace zai ga tana da duk da za a bashi matan Misira gaba ɗaya, in ya hango wata ƙwara ɗaya zai ga tana da duk abin da su ba su da. To don haka qualities ake nema, kuma iyaye sai kun sa hannu wajen aurar da 'ya'yayenku. Don haka ta ce, ya babana, ka ɗauke shi ɗan aike ijara ya maka kiyo. Inna khaira manista ajarta, lalle mafi alkhairin wanda za ka ɗauka aiki ijara alƙawiyul amin, shine wanda ya tara waɗannan siffofin biyu: alƙawiyu wanda yake mai ƙarfi, al'amin wanda yake amintacce. Malaman suka ce, kamar yadda yake cikin Albidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir, Imamu Qatada ɗin har yau dai ya ce sai mahaifi ya ce, ya aka yi kika san alƙawi ne al'amin ke da haɗuwa da mutum? Kaga uba na ƙwarai dole tuhumi ta, ya aka yi ta san har yana da waɗannan siffofin? Shin tsaya suka yi ga hanya, suka yi zance, suka yi taɗi, suka yi fira har ta fahimci haka? Ashe tana hira da maza waje. Don haka ta ba da bayani, sai ta ci, ya baba, kaji kaji kaji, lokacin da ya janye dutsen nan kan rijiya nan na san cewa mai ƙarfi ne. Lokacin da muka tafi ya ce in dawo baya shi ya shiga gaba, nan na san mutum ne amintacce. Don haka ba fira muka yi ba, ta wannan ɓangaren ne na sani, ya baba. Don haka sai mahaifin ya ce,
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Ƙala, sai mahaifin nan nata ya juyo ya kalli Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce, inni uridu an unki haka ihdamna tayya hataini. Ya ce lalle ni ina nufin in auren maka ɗaya daga cikin waɗannan ‘'ya'yayen nawa guda biyu, ina son in auren maka ɗaya. Ala an ta'ajurani samaniya hijajin, akan kai mai aiki na ijara, aiki na kiwo na ijara shekaru 8. Ka ji sadaki ko? Ki iya a ɗauki mata a baka. Kun ga al'ummar Annabi mun ji daɗi.
Ka ɗauki 100,000 ka ba su su ne sadaki, waɗanda bai wuce wani ya biya maka ba yanzu ko? Amma kuma a kai maka mata ka ci mutuncinta, kwana biyu ka dawo kana ci mata mutunci. Ita kuma a ɗauke ta a kai ta makin ta san abin da ake kira aure, sai ta dawo rashin kunya. Duk abin da ka bata bata godewa. Ta fara tunanin samarin da suka yi biyar ta can waje gabanin ta ya aure. Ai ta kama su suna waya da su ko?
فإن أتممت عشرا
Ya ce to idan ka cika shekaru 10, to fa min indika, daga wurinka ne, zaɓi na gare ka. In ka cika shekaru 10 kana da zaɓin duk wanda kake so, sai ka ɗauki duk wanda kake so ciki. Amma in baka cika wa'annan shekarun ba, kai 8, to zan baka ni kuma wadda nake so in baka. Don haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya cika shekara 10 don ya zaɓi wadda ya fi so. Ashe kun ga har annabawan Allah suna da waɗanda suka fi so ko? Amma sai ka ga wannan zamanin in an tashi ba malami mata, in za a ba His Excellency ko Honorable, sai ga an samu zuƙeƙiyar mata an ba shi ko? Amma in za a ba Alaramma ko wani akara makallahu, sai ga an ɗauko mai shayayya hannu haka ko? To kun ga Annabi Musa sai ya zaɓa shi ma ko? Don haka sai a yi ƙoƙari a kiyaye.
ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Ya ce to sata jidini, da sannu insha Allahu za ka same ni mina salihi ne, daga cikin salihan mutane waɗanda suke cika alƙawali. Idan ka yarda da wannan alƙawalin, to za ka same ni cikin waɗanda suke cika alƙawali. Ana nuna mini lokaci, insha Allahu ta'ala sai dai zuwa gobe. Ina ganin 26 ga wata ya kamata mu rufe, saboda mu ma mu samu zuwa tafsiran wasu malamai waɗanda za su rufe 27. In ba haka ba yana da wahala in samu zuwa tafsirin kowane malami, saboda an tashi da tafsirin nan na gaji, ga zafi ga zufa da sauransu. In na koma gida sai na yi wata jinya ta wasu awoyi sannan in ji na komo daidai. Haka mai in je tafsirin wani lokaci ya wuce. Amma dai 26 gobe, 25 jibi da 6 ko? In Allah ya so za mu rufe. Dama duk abin da kaga farkon shi to ƙarshen shi na nan kusa. Duniyan ma ƙarshen ta na nan kusa. Yasa Allah ma ya ce sa'a ta tsaya. Ya ce a ta'amurin lahi, al'amarin Allah ya zo. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya Allah, duk abin da muka karanta daidai ka ba mu ladar shi, kuma ka ba mu ikon yin aiki da shi. Abin da muka karanta bisa ga kuskure, Allah ka ganar da mu daidai kuma ka ba mu ikon gyarawa. Ya Allah ka taimake mu, ka datar da mu da wannan daren mai albarka na Lailatul Qadari, ka biya muna dukkanin bukatunmu. Ya Allah ka azurta mu, ya Allah ka ba mu ilimi, ya Allah ka ba mu zaman lafiya, ya Allah ka tsare mu daga dukkanin wani sharri, ya Allah ka tsare mu daga dukkanin wani sharri. Akwai yan uwa da ba su da lafiya sun ce suna nema a yi musu addu'a Allah ya ba su lafiya. Sa'annan akwai wata mata wadda ta aiko 10,000 Ita kuma ta ce miji take nema, Allah ya bata. Allah ya bata mai ilimi na addini da ilimin zamani. Allah ya bata kuma mutum wanda yake mai aminci, mutumin kirki. Ta ce wa'annan 10,000 a ba wannan wanda ya musulunta. Ya Allah, ka biya mata bukatunta. Allah, ka biya mata bukatarta. Allah, ka biya mata bukatarta. Akwai wani ɗan uwa, Alhaji Kabiru, mutumin nan wurare a ci da ni. Mun fi shekara 10 muna tafsirar shi wannan wurin. To ina ganin mahaifin shi ne ya rasu. To ban sani ba ma, ina duba waya sai na ga an turo mini cewa ga abin da ya faru gare shi. To muna roƙo Allah ya gafarta mishi. Allah ya gafarta mishi. Allah ya gafarta mishi. Shi ma alaramma kun ga ai mishi rasuwa kun kamar yadda duk kowa ya sani nan, wanda jiya lokacin tafsir ma duka ana wajen jana'iza. To ya Allah, ka gafarta mata. Allah, ka gafarta mata. Allah, ka gafarta mata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.